Ƙofa, assalamu alaikum. A ranar Litinin 13 ga watan Janairu shekara ta 2025, mai girma mai daraja shugaban ƙasar Nijar General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya rattaba hannu kan wata doka da ta shafi abin da ake cewa baƙin haure a cikin ƙasar Nijar. Ɓangaren da abin da ya shafi matsala na tsaro, sakamakon ganin cewa akwai ababe da dama shugabanni ne suna tumƙa kuma daga ƙasa ana warwarewa. Da aka zo aka yi la'akari, sai ana gane cewa waɗannan abubuwa suna faruwa ne sakamakon barin bakin haure suna shigowa a cikin Nijar ta kowace hanya, ta kuma yadda suka ga dama. Ana laɓewa daga irin waɗannan mutane, ana zauwa ana ma Nijar barna, ana kashe muna sojoji, ana kashe muna farar hula da dai sauransu. Idan muka lura, ko a kwanakin baya an ɗan samu irin waɗannan matsaltsalu, kuma sai kaga an yi ɓanna ba a san asalin ma daga ina ta fito ba. Akwai mutane da dama zaka gani sun zo daga wasu ƙasashe, motoci ma da wata lamba ce ta wata ƙasa, sai kaga an zo an yi wata ɓanna a gudu a bar wannan mota. To irin waɗannan abubuwa dai mahukumomin mu dai sun tsaya sun yi nazari sosai mai inganci domin ganin cewa an kawo ma Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake fatan cewa Nijar ta kwana lafiya ta kuma tashi lafiya. A ƙarƙashin wannan al'amari na watan doka, akwai abubuwa da dama waɗanda aka sa hukunce-hukunce kenan game da duk waɗanda suke so su taka wannan doka, tun kama daga 'yan ƙasar timma da kuma baƙin haure. Akwai dokoki waɗanda aka tanada na yi musu hukunci akan waɗannan al'amura, tun kama daga hukunci na zama gidan kaso har na shekara 1 ko kuma shekara 5, da biyan kuɗin da suka kai kusan sefa miliyan 1 ko sama da haka nan, ko 5 ma ko 10, ya danganta da iya lokacin da, ko kuma in ce ya danganta da iya rawar da ka taka na wajen ɓata wannan doka. Da haka ya kamata duk wanda yake ƙoƙarin cewa zai shigo a Nijar, to daga ƙasarka da kake ka tabbatar da cewa kana da ingantattun takardu. Sannan kuma idan ka shigo cikin ƙasar Nijar, ka tabbatar da cewa ba ka biyo ne ta ɓarauniyar hanya ba, saboda a duk lokacin da jami'ai suka kama ka, za ka fuskanci hukunci wanda kai ne ka jawo kanka laifi. Don haka duk waɗanda suke ƙoƙarin suna shigowa cikin Nijar, ya kamata yanzu ku tanadan ma kanku takardu da kuma neman izini da hukuma na ganin cewa za ku shigowa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don haka ƙasarmu ta Nijar yanzu ba kan wallasa ba ce ba, ba irin ƙasar nan ce da kuka ɗauka ba kamar shara, ka shigo lokacin da ka ga dama, kai abin da kake so, ka koma. A ƙarƙashin wannan akwai kira da kuma jan hankali ga 'yan Nijar waɗanda muke zaune a wasu ƙasashe da muke a cikin su, musamman ma irin ƙasashen Larabawa da muke ganin ina muna shigowa cikin waɗannan ƙasashe ba mu da takardu, ana kama mu, sai mu ga ana muna wulaƙanci da sauransu. To ƙasar mu ma, ƙasar mu Nijar wacce muka fito, ta ɗora irin wannan doka. Yaya da kai ɗan ƙasan ka ɗauka ka je a wata ƙasa? Kenan wannan kira ne da babban murya da kuma haske ne aka buɗa ma duk wani ɗan Nijar da kake a cikin wata ƙasa, ka tabbatar da cewa ka nemi takardun ƙasar ka na Nijar, ka yi watin su da hannunka, irin su takarda aihuwa, suna nationalité, domin ka garzaya ka je ka yi passport, ka zauna kana da takardunka, sannan ka bi duk wata ƙa'ida ta zama a cikin wannan ƙasa da kake ko a ina ne. Wannan bayanin da aka fito da shi bayani ne mai harshen damo, wanda yake so zo a Nijar ya zauna ga ƙa'ida. Don haka kama kai ma ɗan Nijar da kake a wata ƙasa zaune, to kai ma ka bi ƙa'ida, saboda cewa dole ne idan kana so kai ma a bi doka, sai ka gyara taka doka, ka bi doka kowace ƙasa. Muna fatan Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa. Cikakken wannan bayanin daga fito daga Télé Sahel, za ku iya shiga a cikin YouTube ku rubuta Télé Sahel ko ku rubuta Al'amin Ali da dai sauran waɗannan tashoshi waɗanda suke kawo labarai, duk za ku ganin irin waɗannan bidiyoyi, ku ƙara tabbatar da bayanin ga ainihin shiga kuma abin da yake nufi. Vive le Niger.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya Litinin ne 13 ga wannan wata na Janairu shugaban kasa ya sama wata doka hannu da za ta kawo gyara kan wato izinin shigowar wani dan ƙasar waje a cikin wannan kasa ta ta Nijar da ma zamansa a cikin wannan kasa. Wannan dokar da za ta kawo gyara da kuma ci gaba mai dorewa a cikin wannan kasa ta ta Nijar kan gwagwarmayar da wannan kasa take yi wajen kare mutuncin wato ƙasar Nijar daga Turawan mulkin mallaka. Akan haka ne wannan dokar, abokin aikin mu Alhaji wato Baro Arzika ya yi fassarar wannan dokar ɗaya bayan ɗaya, ga wannan rahoton.
Ita dai wannan sabuwar doka da shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu a kanta ranar Litinin 13 ga wannan watan na Janairun shekara 2025, na nufin duk 'yan ƙasashen waje da ke son shigowa a cikin ƙasar Nijar wajibi ne ya zamanto suna da cikakkun takardunsu na shigowa da ke ba su izinin shigowa Haka zalika, duk 'yan ƙasashen wajen da ke son zamnawa su tafiyar da harkokinsu na rayuwa a cikin ƙasar ta Nijar, su ma wajibi ne ya zamanto suna da cikakkun takardunsu da ke ba su izinin yin haka. Kuma duk wanda ya ƙi bin umarnin wannan doka, ba shakka zai game da hushin hukuma, saboda dokar ta tanadi hukunce-hukunce da suka hada da koran mutum kwata-kwata daga cikin ƙasar ta Nijar, ko ɗauka shi a maida shi a ƙasarsa ta asali, ko kuma hana shi shigowa tun daga bakin iyaka. Haka zalika, dokar ta tanadi ɗauru a gidan yari daga shekara 2 zuwa shekara 5 da kuma tara daga miliyan 5 zuwa miliyan 50 na sefa ga duk ɗan wata ƙasa ta waje da ya yi biris ya ƙi bin umarnin matakin korar shi daga cikin ƙasa a cikin wa'adin da hukumomin na Nijar suka ɗauka. Haka zalika, duk wanda ya shigo ko ya yi yunƙurin shigowa ba da izini ba, to wannan hukuncin zai hau kan shi. A wani fanni kuma, wannan hukuncin na ɗauru a gidan yari ko yin tara na iya hawa kan duk wani mutum ko duk wata ma'aikata ko wata ƙungiya da ta yi yunkurin shigowa da 'yan wata ƙasa ta waje ba bisa ƙa'ida ba, ko ta ba su dama suka zamna a cikin ƙasar ta Nijar ba bisa ƙa'ida ba, tare da ƙwace musu motoci da duk wasu ababen hawan da suka yi amfani da su domin shigowa. Sannan kuma wannan sabuwar doka ta ce duk wani wanda ke son ajiye bako ɗan wata ƙasa ta waje, ko ma wani iri ne, dole ne ya shaida ma hukumar 'yan sanda, muddin ba haka ba kuma zai gama da hushin doka. 'Yan ƙasashen waje kuma da ke zaune a cikin ƙasar ta Nijar ya zuwa yanzu ba bisa ƙa'ida ba, to maza maza da gaggawa su nemi gyara takardunsu kamar yadda wannan doka ta yi bayani. Dukkan waɗannan matakan dai an ɗauke su ne domin ƙarfafa tsaro da kare ƙasa daga miyagun mutane da ka iya kutsowa don su shigo su tayar da hankali a cikin wannan yanayi na matsalolin tsaro da ake ciki.
Domin jin ƙarin bayani kan yadda wannan dokar ta kumsa, da fatan za a bibi jami'an tsaro domin su yi fashin baki kan wannan dokar duba da mahimmancin ta zuwa ga wannan ƙasa ta ta Nijar. A yau innan Talata ne dandazon ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma mazauna nan babban birnin Yamai, suka fito kwansu da kwalkwatansu domin karɓa kiran wato ƙungiyar ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar cewa da USN, a waje wani babban taro na gangami da suka shirya da ya gudana a nan dandalin fahimtar juna cewa da Place de la Concertation da ke nan bakin harabar majalisar dokoki. Yayin wannan zaman taro ya samu halartar ɗalibai maza da mata, kuma ya samu halartar wakilai na gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Kanal Ibro Basharu, babban jami'in tsaro na fadar shugaban kasa kuma na hannun damar shugaban kasa. A jawabin Kanal gaban al'umma, Kanal ya yi kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasar Nijar da su mai da hankalinsu wajen ganin cewa sun ba da haɗin kai domin samar da Nijar sabuwa da wato da kuma kare martaba ta wannan kasa ta mu ta Nijar daga Turawan mulkin mallaka, musamman ma makiya na waje da kuma na cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu, musamman ma wato Mai Nasara, na daga cikin wayanda suka halarci wannan zaman, ya yi mana ƙarin bayani ta bakin Kanal Ibro Basharu, ga abin da yake cewa.
Mun zo mu kawo muku gaisuwa ta General Abdurrahman Tchiani da duka mamba na CNSP, kuma mu gaya muku General Abdurrahman Tchiani da mamba na CNSP na yi muku godiya kwarai-kwarai bisan wannan kokowa da kuka yi, wannan kokowa da kuka yi saboda ƙasarku. Yara manyan gobe, mun tabbatar da wannan ƙoƙari da kuke yi saboda ƙasarku, saboda kanku, shi kaɗai ne kuke iya yi wanda za ya sa waɗancan waɗanda ba su son mu ci gaba su ji tsoron abin da za a yi, abin da za ku yi, abin da ke iya faruwa. Yara manyan gobe, mun ji abin da manyanku, shugabanninku suka gai bisan hali na bourse da komi da komi wanda kun ka tambaya. Mun jiya, kuma wannan zancen bai hwada cikin kunnuwan kurma ba. Wannan saƙo da kuka yi, don saƙo ne kuka yi, wannan saƙo insha Allah ya je wurin waɗanda ba su ɗauka alƙawali su ƙi kanshi. Wanga saƙo mun kai shi wurin General Abdurrahman Tchiani, kuma insha Allahu wanga saƙo da kuka yi an ɗauka mishi matakai. Abin da kawai mun ka zo mu mu ce muku shine mu kawo muku gaisuwa, kuma mu yi muku shawara, mu ƙara tunatar da ku Niger tana cikin yaƙi. In Niger na cikin yaƙi, yadda Saura sun ka gaye shi, ba soji kaɗai ba ne a cikin yaƙi. In an ce Nijar, Nijar, kowa duk wanda a cikin Nijar shine a cikin yaƙi. Soji bindiga yake ɗauka ya ta yaƙi daji da gari. Wanda ba soji ba shi ma yana yaƙi. Yaƙin da wanda ba soji yake yi ba shine ya saurara abin da ake gayi, ya dibi abin da ake yi, ya ba da labari, waɗanda ya kamata su je su yi abin da ya kamata a yi sai su je su yi. Shi ne yaƙi wanda muke jira da ku, shi ne yaƙi wanda ya kamata ku yi. Amma babban yaƙi wanda kuke nan gai shi ne yau kun ka yi, kuma shi ne kuka yi kowane lokaci in aka kire ku don ku zo ku taru, don abin da ke ba waɗanga maƙiyanmu tsoro shi ne in suka ga ƙasa ta tashi, amma mutum guda ta bi shugabanta ko shugabanninta. Wanga taro shine abba su so. To kuma wanga taro mun san da ƙoƙarin da aka gare ku, wanga taro mun san ko taushe aka yi kiran shi kun zo, ko taushe aka yi kiran shi mutane na taruwa. Abin da kawai muke so da ku shine ai haƙuri, ai haƙuri. Wannan matakai da mutanen CEDEAO da ku duka ƙasashe suka ɗauka bisa mu na hana komi ya shigo Nijar. An ce an ɗauke shi ne, amma ba a ɗauke ba. Ba a ɗauke ba don saboda in kun lura duk zaman da muke da abin da ƙasa ke ƙoƙari ta kamo, wani abubuwan duwan, wani abubuwan tax, da su ne ake ƙoƙari ana biyan albashi, da su ne ake ƙoƙari ana sayan makamai, da su ne ake ƙoƙari ana yi komi da komi da aka yi. Wannan abin da an ka ce an ɗauke muna ko an ɗauke wanga takunkumi da aka sa muna, ƙarya ne, ba a ɗauke shi ba. Nan waɗanda sun kasa shi sun san da in suka bar shi, in suka ɗauke shi, muna ci gaba. Suna tsammanin in ba su ɗauke shi ba suna kada mu, to ƙoƙarin da suka kenan dan su kada mu, shi yasa ba su ɗauke shi ba. Amma mu mun san Allah ya kawo Nijar cikin wanga lokaci, Allah ya kamo wanga lokaci, kuma Allah kaɗai ke iya kada mu, Allah kaɗai ke iya kada Nijar. Duk ƙoƙarin da muka yi, duk ƙoƙarin da za mu yi don waɗanga duka saƙo da kuka ba da a sami a kawo abin da ake iya yi don a sami a biya bourse na étudiant, a sami a rage kuɗi na karatu da kuka ce. Duka ƙoƙarin da za a yi, insha Allahu, in muka kai wannan saƙon Président Abdurrahman Tchiani da mamba na CNSP, mun yi lissahi, mun gani don a kawo solution bisan wannan halin da muke ciki, ko bisan wannan halin da kuke ciki, don hali ne wanda uwaye, mu uwaye ne, uwaye, kakanni, ƙanne da yanne, kowa da kowa ya san halin da muke ciki, kuma kowa da kowa na ƙoƙari irin yadda yake iya yi don wannan halin mu sami mu rabu da shi. Shi ne yau na kawo muku zance, na kawo muku godiya, na kawo muku wannan gaisuwa ta General Abdurrahman Tchiani.
To ko dai su ma daga nasu waje ɗaliban na USN da suka yi kiran wannan babban taro na gangami sun yi tsokaci tare da nuna damuwarsu zuwa ga gwamnatin CNSP, musamman ma da ta shiga cikin lamarin su domin wato ganin cewa an daidaita sahun lamarukan su akan wayansu matsaloli da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Akan haka ne abokin aikinmu Lawali Mai Nasara ya nemi ƙarin bayani ta bakin Talata, wanda shine kakakin USN, ya yi ƙarin bayani gaban dubban jama'a. Ga abin da Talata ke cewa.
Na farko, don mu haɗa ma duniya gaba ɗaya cewa da ɗaliban Niger waɗanda suke birni da wanda suke a ƙauye suna tsaye saboda ba za su yarda ba bisa kan wannan tahiya ta kwance takunkumi da aka ma ƙasanmu da baibayewar da aka ma ƙasanmu don kar ta ci gaba, bayan arziki na ƙasa da Allah ya bata, bayan arziki na mutane da Allah ya bata. Yau mun lura da cewa wasu ƙasashe irin su Faransa Suna yin duk abin da ya kamata don saboda su durƙusar da ƙasanmu. Kuma babban abin zahi shine akwai wasu 'yan ƙasa namu na Niger waɗanda suke tunanin cewa bayan sun bar Niger sun tayi wannan ƙasashen Turai, suna iya su zagi 'yan uwansu, su zagi uwayensu, su zagi matansu, su zagi ɗiyansu, su zagi ƙannansu. Saboda yau duk wani ɗan Niger wanda yake ƙasashen waje, wanda zai ɗauka salular shi ya rubuta saƙo na cewa Niger ya kamata a yi kaza ko a yi kaza, ko kuma na ya zo ya wallafa wasu labarai bisa cewa ai ana nan ana kashe-kashe cikin Niger, CNSP sun ɗauki mulki sun ce za su kawo tsaro, amma tsaro ya lalace a cikin ƙasa. To duk waɗannan mutanen muna bin su da la'ila fi Quraish. Ubangiji Allah ya maida musu aniyarsu duk inda suke, kuma su san da cewa Niger kujera ce, kana so baka so, wallahi sai ka dawo cikinta. Saboda ƙasanmu Allah ya mata falalar da ba kowane ƙasashe ne duniya ba Allah ya ba wannan falala. Yau Niger muna bugun gaba da wata babbar falala da Allah ya muna ta cewa 'yan Niger duk inda suke, buzaye, Hausawa, Larabawa, Hillani, Gurmawa, bare-bari da kowa da kowa, ba yadda za a yi ka samu a ce tashi hankali na tsakanin wagga kabila da wannan kabila. Wannan abun ba ƙaramin sa'a bace da Niger ya yi. To domin haka 'yan Niger, musamman ma ɗalibai na Niger, suna taimaka shugaban ƙasa General de Brigade Abdourahamane Tiani, suna ƙara jinjina mishi, suna ƙara ba shi ƙwarin gwiwa, don saboda bayan hitowar da ya yi, ya faɗi wani makirci, makirce-makirce da ake nan ana shirya ma Niger da wasu 'yan uwa namu wanda suke makwabta gare mu. Mutane da dama wasu sun so su nuna cewa wannan maganganu ba maganganu ba ne waɗanda suke da tushe. To amma Allah da ikon shi, duk wanda yake saman kan hanyar gaskiya, Allah yana kama mishi. Bayan wannan, mun ga shugaban ƙasa na wannan ƙasa, munafukan ƙasa ta Faransa, ya huto, shi ma ya yi wani bayani shi wanda ke ba mu dama a yau, kuma wanda ya sa an kai walƙiya, 'yan Nijar sun ka ga haske, sun ka tabbatar da lalle wannan magana da shugaban ƙasa Président Général de Brigade Abdourahamane Tiani ya hito ya faɗi, lalle lalle magana ce mai inganci, lalle lalle magana ce wadda babu komi cikinta sai gaskiya. To muna kira ga shugaban ƙasa ya ci gaba da tsayin gwiwa, kuma ya tabbatar da cewa yau Niger ko kowa bai gane wagga tahiya yadda take ba, to mu ɗalibai na Niger mun gane ina ne tahiya take. Saboda wannan tahiya, tahiya ce wadda za ta ba Niger dama ta ci gaba, ɗan Niger ya ci arzikin ƙasar shi da kanshi, ɗan Niger ya yi abin da ya kamata don saboda ƙasa ta ci gaba. To domin haka nan ne mun ka kikkira wannan taro. Abu na ƙarshe wanda za mu bayani saman kanshi shine yau muna kira ga shugabanni na CNSP, ku diba ku gani almuhali wanda ɗalibai na Nijar suke ciki. Yau mutane da dama suna tunanin cewa ɗalibai na Nijar ga bayan shugabanninsu ana saye mu ne, ana ba mu kuɗi ne don mu hito mu kama muku. To yau ga ku, ga ɗalibai, ga mu. In kuɗi kuke ba mu don saboda mu yi abin da ya kamata ƙasarmu ta ci gaba, za ku ɗaukan magana, za ku yi bayani, ɗalibai su ji da kunnuwansu, 'yan ƙasa su ji da kunnuwansu. Yau mun kawo bakin gwargwado haƙuri wanda ya kamata a ce ɗalibi ya yi, yau ɗalibai sun yi shi. Shekara guda jajir ɗalibi yana jiran a bashi allowance ɗin shi wadda ake kira da bourse. Har yanzu ɗalibai ba su samu bourse ɗinsu ba ta shekara wadda ta shuɗe. Har yanzu ɗalibai ba su samu allowance ba na wanda ake kira da tallafi na aide sociale. Kenan ya kamata ku diba shugabanni, saboda wannan kuɗaɗen da ake ba da, kuɗaɗe ne wanda suke ba ɗalibai dama su sai kayan karatu, abin da ya tafi wajen ordinateur, ya tafi wajen biro na rubutu, ya tafi wajen kaya na sawa da kuma ɗan abincin da ake ci na ko da kuma ɗan biskin da ake ba da a ɗauka. Kenan ya kamata wannan allowance a samu a biya shi, don saboda ɗalibai su samu wanda muke kira da turanci le minimum vital, wanda zai ba su dama su samu su yi karatu.
Daga nata waje, shugabar gidauniyar ta Teleton, Madam Bara Hajja Rakiya, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa da ke ba da nasu goyon baya, musamman ma domin daƙile matsalar da ake fuskanta na mace-macen mata da yaransu a lokacin haihuwa. A yau innan gamayyar wato ƙungiyoyi na addinin Musulunci, musamman ma na mata, sun je domin bayar da tasu gudunmuwa. Mata na musulmai sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun tattara sama da jika 700 na sefa domin mika su zuwa ga hannun Madam Bara Hajja Rakiya. Ɗaya daga cikin malaman ta yi ƙarin bayani.
Ƙungiya ta haɗakar mata musulmi da réseau na makaranta sun tattara wani taimakon da ya kamata a zo a kawo, shine muka zo muka ƙaddamar da shi ga hannun shugabanni kamar yadda kuke gani. Wato haɗakar ƙungiyar sun tattara kuɗi jika 757 da rabi, shine abin da wato aka ƙaddamar. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu kowa a mizanin shi na hasanat, Allah ya karɓa ma kowa. Kuma muna sake kira da babban murya ga al'umma ga baki ɗaya na musulmi da sauran al'umma na ƙasa gaba ɗaya, kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya sanya hannun shi a cikin wannan tafiya, domin tafiya ce da take amfanin mutum a rayuwar shi ta duniya kuma ta amfane shi a rayuwar shi ta lahira idan ya kyautata niyya. Wannan shine abin da ya kawo mu a wannan wurin. Muna fatan jagororinmu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa a cikin tunani a cikin ire-iren waɗannan al'amura wanda suke kawo mana ci gaba a kowane lokaci, kuma Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairinsa.
Har yanzu dai al'ummar musulmi na ci gaba da gudanar da sauka ta Alkur'ani mai girma gami da roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro mai kyau da arziki da wadata da kuma kare shugabanninmu na CNSP, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, tare da mambobin gwamnatinsa. Na Allah Ubangiji ya muna da kansa, ya kare mu, ya kare mu daga makiya, kuma ya kare mu da dukkanin wasu abubuwa da muke jin tsoron su. Abokan aikin mu na cikin jihohi sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun halarci inda malaman ke gudanar da sauka ta Alkur'ani mai girma. Ga wa'annan rahotannin ɗaya bayan ɗaya, musamman ma daga jihar Maradi da kuma jihar Diffa.
A nan anguwar Dubai da kuma garin Matari da ke cikin kwamitin Difa, mazamna wannan wurare dai a ƙarƙashin jagorancin malamansu sun tafiyar da zama na karatun Alkur'ani mai tsarki tare da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Niger. Wannan kuma domin kama ma magabatan CNSP a cikin wannan kokowar ta neman 'yanci. Préfet département kin Difa, Mamudu Hamma, da magajin garin Difa, Lieutenant Colonel Abdu Halilu, da kuma sarkin Komadugu mai riƙon ƙwarya, Mai Martaba Suleiman Kazalma Muhammadu Abba Kyari, da suka halarci zaman rufe waɗannan addu'o'i da aka gudanar a tsawon kwanaki guda 7, kowanne daga nashi gefe sun yi godiya wadda ba misali zuwa ga jama'a kan wannan hali na kishin ƙasa da suka nuna.
Ubangiji Allah ya sa maƙiyanmu su yi nesa da mu. Allah ya sa ƙasarmu ta zauna lahiya. Allah ya ba mu zaman lahiya mu duka. Abinda ba mu sani ba, Ubangiji Allah ya kawo mana maganin shi. Ko kuma Ubangiji Allah ya biya ku.
Kowa ya san cikin wani hali ƙasarmu take. To, halin da muke cikin shi kuma na zalunci ne. Ana zaluntar mu ne, ba mun zalunci wani ba ne. To shi kuma Ubangiji ya ce in mummuni ya zama shi a cikin matsala, bai da makami sai addu'a. Makami ce addu'a mummuni. Mun yarda da Ubangiji, mun dogara ga Ubangiji, addu'a da muke ita za ta kare mu insha Allah. Muna roƙo ga Ubangiji Allah ya kare ƙasar mu. Ya kare ƙasar mu, ya kare ƙasashen gina mu na Alisa da Sahel. Shi ne nufi da ƙasar Niger da ƙasar Burkina da ƙasar Mali. Duk wanda yake da niyyar shi cuta muna, Allah ya maida mishi niyyar shi akan shi. Mu ba mu cuta mu kowa, wanda ka niyyar cuta muna Allah ya maida niyyar shi akan shi.
Haka kuma wannan magabata sun yi kira na musamman zuwa ga sauran jama'a na ganin da sun dukufa sosai da sosai cikin tafiyar da addu'o'i zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar domin kare ta daga sherin maƙiya.
Birnin Tasawa, birni na biyu a hada-hadar kasuwanci da kuma yawan jama'a a wannan jiha ta Maradi. An gudanar da addu'o'i na roƙon Allah sannan da sallar alƙunutu da kuma karatu Alƙur'ani mai tsarki. Malamai sun gudanar da addu'o'i na fatan Allah ya kawo kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, sannan da ya tsare muna shugaban ƙasa mai girma Brigadier General Abdulrahman Tchiani da gwamnatin sarƙashin jagorancin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Bayan kammala addu'o'in ne shugaban gundumar Tasawa, Salifu Munkaila, ya yi jawabi inda ya yabo da jinjina ga al'ummar ta Tasawa, sannan kuma ya tunatar da su ƙoƙarin da hukumomin CNSP ke yi Na ganin Nijar ta kwana lafiya ta tashi lafiya. Salifu Mumuni ya tabbatar ma al'ummar Tasawa da cewa kamar sauran gundumomi daga cikin ƙasar Nijar, gwamnatin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani tana sanar da dukkan ƙoƙarin da al'ummar Tasawa ke yi a fannin addu'o'i da ba da gudunmawar kuɗi ga asusun ƙasa. Yayin da mai martaba sarkin Tasawa Mansur Kane Mai Gizo ya jinjina ma malaman Tasawa da sauran malamai na karkarar Tasawa akan ƙoƙarin da suke a kowace safiya da kowane maraice na roƙon Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu ta Nijar, ya kuma kare al'ummar tamu ta Nijar. Mai martaba ya ce wannan al'ada ce ga al'ummar ƙasar Tasawa, inda kowane lokaci ana haɗuwa domin addu'o'i na watan zaman lafiya. Wannan kuwa na ƙarfafa ma jami'an tsaron ƙasar nan gwiwa na tsare al'umma da dukiyoyinsu da layukansu. Sannan mai martaba ya ƙara kira ga dukkan 'yan kasuwa na ƙasar Tasawa da su gaba da ba gudunmuwarsu ga asusun nan na ƙasa wanda ke neman ceton ƙasarmu. Wannan yana nuna yadda hukumomin CNSP suka tsaya tsayin daka domin ƙasar Nijar ta kwana lafiya ta tashi lafiya, kamar yadda haɗin gwiwar ƙasashe uku yake nufi, wato AES, Burkina, Nijar da kuma Mali.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah Baro Arzika zai zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Sumail Sise da ya sada ni da ku, Fatima Gero Bida ta haɗa hotunan, ni kuma ni shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi, nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake sara mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.